Masu sauraro, a daidai wannan lokaci barkanmu da kasancewa a cikin littafi mai suna System ɗin Mayu, karatu na ɗaya. A kan barandar ɗakin ɗalibai, wani yaro ne ke tahowa ɗan kimanin shekara 16. Ga shi nan shigar shi dai ba ka ce wannan ya kana ganin shi ba za ka ce da ya rasa gata ba. To amma dai in dai a wannan society ɗin kake, kana ganin shi ka san irin su ne 'yan ƙasa-ƙasa sosai a yanayin da rayuwar wannan lokaci take ciki. Yana tafe ga jakar shi a baya ta makaranta, ga tabaran shi kuma wanda yake amfani da shi yana karatu a hannu. Fuskar shi duk ta kukumbura kamar wanda ya fito daga filin dambe. Mutanen da kuwa yake tararwa a kan hanya ba wanda ya damu ya tambaye shi me ya faru, saboda sun saba ganin shi kullum ya dawo a haka fuskar shi a kukumbure. Yana zuwa ƙofar ɗakin shi ya buɗe ya shiga. Yana shiga ya je ya ajiye jakarsa, ya buɗe ta ya fito da wani ƙaramar kwalba mai kama da test tube. Ya fito da ita ya zo ya ajiye a gefe. Ya ɗaga glass ɗin nashi zai gyara. Ya ga kai wannan glass ɗin nashi ma ya gaji da gyara shi. Saboda ko ina ka gani a jikin glass ɗin irin ɗan ƙasa-ƙasan nan ce da ake sawa bayan an ɗiga super glue. Duk glass ɗin ya bi ya ɓaɓɓalle. Ya gaji da gyara, ya gaji. Haka dai ya je ya buɗe drawer da ke kusa da gadon shi, ya fito da wani ƙatoton littafi. Aƙalla dai a ido kana ganin wannan littafin za ka iya cewa zai kai rabin kilo. Ga shi nan dai irin bangon littafin dai za ka gan shi kamar launin jini haka ja-ja-ja haka. Sai kuma a tsakiyar littafin akwai fuskar ƙwarangwal. Ga shi bangon littafin, a fuskar littafin akwai fuskar ƙwarangwal, sannan littafin a rufe yake ruf. Babu ta inda za ka ga alamun inda za a buɗe shi. A sumulmule bakin littafin yake ruf. Ya ɗauko wannan ƴar ƙaramar kwalbar ya fito da ita. Gwaji na 101. Ya zuba wannan kwalba a ciki ya ce ruwan batir mai suna hydrochloric acid gwaji na 101. Ya zuba wannan ruwan batirin a kan littafin. To amma duk da yanayin ƙarfin ruwan batirin da tururin da yake yi, bangon littafin nan ko alamar ƙwarzane babu a jikin shi. Mantawa saboda tsabagen ɓacin rai ne ko damuwa, ya ma rasa ma me zai bayyana me yake ciki. Saboda wannan littafin kasa buɗewar da ya manta da cewa wannan ruwan batirin da yake zubawa yana kwaranyowa ta ƙasa. Sai jin ɗigar shi ya ɗis a kan ƙafarsa. Tsallen da zai yi ya matse glass ɗin da ke kan hannunsa. Yana matse glass ɗin ko sauran kwalaben jikin glass ɗin suka shige cikin hannunsa suka fasa masa hannu. Yana sai ya yarfe hannun shi, yana yarfe hannun kuwa ɗan jinin da yake fita daga cikin hannun nashi ya ɗisa a kan wannan fuskar ƙwarangwal ɗin da ke gaban littafin. Nan da nan littafin ya fara haske. Yana fara haske, ya fara haske, ya fara haske. Littafin sai ya tashi sama. Littafin sai ya fara lilo a kan iska, ya fara tashi a kan iska, yana lilo a kan iska. Sai da littafin ya zo daidai kan fuskar yaron, ya zo kan fuskar Asur sannan ya fara buɗewa da sauri da sauri kamar tafiyar iska. Can sai kuma Asur ya ji kanshi ya fara sarawa. Ya ji kanshi ya fara sarawa kamar dai zai yi bacci haka, kamar bacci haka yana neman ɗaukarsa. Idon shi na neman buɗewa ya ji ana mai, an na taya ka murna ka samu system ɗin. Kafin ya gama jin abin da ake faɗa ya suma a wajen. To Asur dai ba zai iya cewa ga adadin lokutan da suka wuce ba. To amma ya lokacin da ya fara buɗe idanuwansa a hankali, a hankali, a hankali, sai ya ji kanshi yana ciwo sosai. Ya rarrafa, ya rarrafa dai Ya buɗe wannan drawer dai da ya buɗe ɗazu. Ya ɗauko ɗaya daga cikin tsofaffin gilasansa da yake amfani da su, wanda ya samu da ƙyar da ƙyar wannan hukumar da ke kula da karatunsa ta canja masa, ya ajiye shi yake amfani da nanansa da ya faffashe yanzu. Ya saka, to amma da ya sa, maimakon ya rinƙa gani tartar yadda yake idan ya sa glass, sai ya fara gani dishi-dishi haka. Yana cire glass ɗin kuwa sai ya ga ai ba glass ɗin ma ya fi gani. Sai a nan ma fa ya fara tunanin to me ya faru ma na suma ne? Menene ya faru ne ya sumar da ni? Zumbur ya miƙe ya fara neman wannan littafi. To amma sama ko ƙasa ya nemi littafin nan ya rasa. Can sai ya ce a to ai kamar safa ta ce ma da nake yaddarwa kullum zo ina nema in rasa. Amma nan da nan ya tura zance a cikin zuciyarsa. Wannan fa littafi ne da aƙalla girman shi ya kai kilo kusan rabin kilo fa. Ya duba, ya duba, ya duba dai ya ga ina shi fa bai ga wannan littafin ba. To yana cikin dube-duben ne sai ya ji ana bubbuga masa ƙofa. Yana zuwa buɗe ƙofar, yana buɗe ƙofar kuwa ya ga kwamanda ne, kwamanda ne wanda yake ɗaukar ɗalibai zuwa makarantar sojoji a bakin ƙofar. Ya dai Asur, ba ka san lokacin tafiya ya yi ba ne? Sai a lokacin ma ya tuna cewa fa oh, yau ce ranar sa ta ƙarshe fa a makaranta. Yanzu zai je makarantar sojoji ne fara koyon, zai je makarantar sojoji ne saboda duk wani yaro ɗan ƙasa da shi, duk wani yaro da ya je kai shekara 16 ya gama secondary school, ana kai shi makarantar sojoji saboda yaƙin da ake da Dalki. Yaƙin da ake da Dalki. Ya ce to yana zuwa, bari ya je ya haɗa kayansa. Ya koma cikin ɗakin shi, ya je ya buɗe ɗan ƙaramin firjin da ke ɗakin, ya fara shan ruwa. A da dai ƙarƙari ƙarƙari ya sha ruwa da yawa, bai fiye sha irin rabin lita ba, lita 1 haka. To amma da ya dirfafi ruwan nan sai da ya shanye tas lita 4n da ke cikin firjin nan. Shi karan kanshi abin ya bashi mamaki, kuma ko kaɗan bai ji cikin shi ya ɗaga ba. Lita 4 na ruwa, nan da nan sai ya ga wani allo mai ɗauke da waƴansu ƙananu ƙananun rubutu ya bayyana a gaban shi. Aikin yau ya kammala, ka sha ruwa lita 4, ka samu experience points guda 10. Yanzu experience points ɗinka 10 akan 10, ƙwarin jikinka 10 akan 10, longevity ɗinka 10 akan 10, HP ɗinka ma 10 akan 10. Suna Asur Del, race human, blood type A+. Ya tsaya yana kallon wannan saƙo da ya fito masa a gaban shi. Da farko ya ɗan firgita, to amma da ya tsaya ya tunani sai ya ce a'a, to ai a wani littafi da ya taɓa ji ya kuma karanta da Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, ya ji cewa akwai wannan jarumin nashi mai suna Eden a littafin Kundin Ɗan Masani, shi ma yana da system irin haka. Ko dai ya samu system ne, ko kuma dai wancan littafin da yake ta ƙoƙarin, wannan littafin koyon fasaha ne da iyayen shi suka bar masa. Domin a lokacin da iyayen shi suka tafi yaƙi, bayan sun mutu, iya wannan littafin kawai aka iya dawo mai da shi a matsayin abubuwan da iyayen shi suka mallaka. Nan da nan dai sai ya ji ana ƙara buga mai ƙofa, kwamanda yana cewa wai har yanzu baka fito ba ne, baka gama abin da za ka yi ba? Kwamandan ma har yana tunanin ya za a yi kawai ya kira a zo a tafi da shi, saboda yawanci yara sukan ƙoƙarin guduwa idan an zo za a tafi da su makarantar sojoji. Asur dai ya yi sauri ya haɗa jakar shi ya fito suka tafi. To amma dai yana fita zafin rana na dukan shi, ya ƙara ganin wani saƙon. Zafin rana, ka shiga rana, duk wani point ɗinka za a rage shi zuwa rabi. Nan da nan ya ji ya fara gumi.
Ya ji kasala a jikinsa kamar wanda ya aikin gini, gini irin ma dogon benen nan a ce ka gina shi kai kaɗai. Ya ji kasala sosai, sai kuma again wani saƙon ya ƙara bayyana mai daga system ɗin. Aiki na biyu na yau da ya kamata ka yi, ka yi avoiding hasken rana na awa 8, ka samu experience point guda 10. Sannan idan kana so point ɗinka kowanne ya dawo 100%, sai ka bar cikin rana. To, shi kuma wannan commander har ya yunƙura zai cafke shi saboda tunanin shi tunanin guduwa Asur yake yi. Sai ya ga Asur ɗin ya motsa da ya ci gaba da tafiya zuwa wajen motar. Ana buɗe motar sai ya ga waƴansu ɗaliban a ciki suma suna zaune suna jira. Ya duba ya duba ya ga babu ko ɗaya daga cikin ƴan makarantar su ko 'yan ajinsu. Sannan ne ya saki wata nauyin ajiyar zuciya saboda ya san cewa da a ce akwai wani ɗan makarantarsu, to dai wannan kumburarriyar fuska kullum zai rinƙa dawowa ɗakinsa da ita ne. Saboda dai yanda ba shi da fasaha ko ɗaya, iyayen shi ba su mar ba kuma baya da kuɗin siyar littafin koyon fasaha. Aka rena shi a makarantarsu, kusan kullum sai dai a dake shi, a sa shi aiki, kuma shi baya shiru. In dai za ka mai sai ya ma. Wannan ita ce aƙidarsa. Haka nan dai suka shiga mota suka fara tafiya. Can suna cikin tafiya kamar minti 10 da fara tafiyarsa haka sai ga saƙon system ya ƙara shigo masa. An ji sinadari a kan iska yana ƙoƙarin saka bacci. System za ta samar da kariyar system za ta samar da antidote na wannan sinadarin a jikinka. Sinadari ya ƙara ƙarfi. System ta samar da antidote ɗin sinadari a jikinka. Can sai ya ji ana motsowa ana tahowa kan shi. Yana juyawa ya ga commander ne ya ce sai commander ya ce, "Da alama dai jininka na da ƙarfi yaro. Wannan gas ɗin baccin da aka sa ya kasa saka bacci. Dole sai dai in shaƙa ma sosai." Kafin ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ya ji an danna mai wani abu a kan hancin shi. Kafin ma ya san me ke faruwa, kafin ma ya gane me ke faruwa a inda yake, ya ji bacci ya ɗauke shi. Can kuma sai ji an can bayan wani lokaci sai ji an watsa mai ruwan sanyi a fuskarsa. Yana buɗe ido sai ya ga, yana buɗe ido abin da ya fara tsinkaye da shi shine tantuna tantuna irin na sojoji haka da manya manyan gine-gine na headquarters sojoji da kuma sojoji suna yawo da kuma irin dai sababbin ɗalibai da aka kawo kamar sa. Ya motsa kenan sai ya ji wani abu a hannunsa na hagu. Yana dubawa sai ya ga wani agogo ne. Wannan commander ya ce musu su fito su zo su zauna, su zo su jera a kan layi. Suna fitowa sai commander yake ce musu wannan agogon shine zai yi keeping track a kansu. Shine zai kula da tafi motsinsu da duk wani abu da suke yi. Idan wani abu ya same su ta agogonsu, wannan makarantar sojojin za ta gane kuma ta kawo musu ɗauki. So saboda haka kowa ya tabbatar da cewa agogon shi yana hannun shi bai cire shi ba. Kuma agogon ne zai wannan bayyanar da level ɗin fasahar ka da yadda kake wannan matakin ka. Amma yanzu dai abin da za a fara yi, za a gwada matakin kowa. To a cikin waɗannan mutane akwai wani ɗalibi daga cikinsu. Akwai wani ɗalibi daga cikinsu wanda yake bi yana gaggaisawa da kowa da kowa. Sai da ya zo kan daidai kan Asur sai ya tsaya. Ya miƙa mai hannu ya ce su gaisa. Sunana Bawan. Kai fa?" Asur ya gaya masa, ya ce masa Asur sunana, ya ce masa. Suna gaisawa sai saƙon system ya bayyana a gare shi. An yi amfani da fasaha a kanka, system ta dakatar da fasaha. An yi amfani da fasaha a kanka, system ta dakatar da fasaha. Nan sai ɗan fuskar shi ta ɗanya haɗe gira. An yi amfani da fasaha a kaina kuma? Ya ɗaga kai ya kalli Bawan.
Bawanu ma shi ma yana ɗaga kai yana kallon Bawanu ɗin, ya ga Bawanu ɗin shi ma haɗe gida yayi. To amma nan da nan Bawanu ɗin ya saki fuskar shi ya juya ya ci gaba yana gaggaisawa da mutane. Yana gaggaisawa. Ya je kenan akwai wata yarinya a gaba. Ya je zai gaisa da ita kenan. Yarinyar ta ja da baya, ta zare wuƙa ta sa mai a kan wuya. "Kar ka sake ka taɓa ni," abin da ta gaya mai kenan. Nan da nan ya ja da baya yana ba ta haƙuri. "A'a, ai abin bai kai haka ba, bai kai haka ba. Shi kenan, shi kenan." Wannan aka ce to nan ɗaya bayan ɗaya za a fara kiran sunayenku. Ku zo ku gwada fasahohinku. To, mutum na farko da aka kira shine Furna. Yana zuwa, Furna yana zuwa gaba aka ce ka je wajen zagayayyen farin layin can. Yana shiga cikin zagayayyen farin layin, layin ya fara haske. Layin yana fara haske sai aka neme shi aka rasa. Sai aka neme shi aka rasa. A can inda kuma Furna ya bayyana, wasu mutum biyu ne a tsaye, da mace da namiji. Macen dai ta kalli Furna ta ce mai, "Shin kana da wata fasaha ne wacce ka gada ko kuma aka siya aka koya ma da a gidanku?" Furna ya ce mata babu. Ce to shi kenan, ta ɗauko littafin koyon fasaha sarrafa turɓaya ta bashi. Ta ce gashi wannan daga makaranta ce, makaranta ce ta baka kyauta. Ka je ka koya sarrafa fasahar turɓaya mataki na ɗaya. Sannan agogonka zai nuna kana mataki na ɗaya ne. Mataki matakin agogon ya fara daga mataki na ɗaya ne zuwa mataki na takwas. Ka gane? Ya ce eh, ya gane. Cikin farin ciki ya karɓa kuwa saboda ya san cewa samun littafin koyon fasaha a kyauta dai a wannan zamanin ba abu ba ne mai yiwuwa. Abu ne mai matuƙar wahala ka samu littafin koyon fasaha a kyauta. Ya karɓa, ya juya, ya koma inda ya fito. Mutum na biyu da aka kira shine wannan, ita ce wata wacce yarinyar da ta yi ƙoƙarin, wacce yarinyar da Bawani ya fara ya je wajenta har ta zare masa wuƙa. Tana zuwa aka ce kina da fasaha ne? Ta ce eh. Wace iriyar fasaha ce? Ce fasahar sarrafa ƙanƙara. Aka ce to za a baki, za a gwada ki. Ki je ki shiga filin horo. Akwai filin horo da ke gefe. Akwai irin alkadar ɗin nan haka ƙananu a wajen da suke tsaitsaye. Aka ce alkadar ɗin nan za su rinƙa matsowa inda kike. Ki yi ƙoƙari ki hana su tsallake layin nan. Amma kuma a hankali a hankali saurinsu zai rinƙa ƙaruwa. Abin da zai faru, ki yi ƙoƙari ki tabbatar da cewa ba su haura wannan layin ba. To, ki ƙoƙari su tabbatar da cewa ba su haura wannan layin ba. Ta ce to. Ta fara a hankali a hankali suna tahowa, ta yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na 35, 36. Ba ta tsaya ba sai da ta kai alkadar na 50. Sannan suka alkadar ɗin da suke zuwa saurin ya haura inda za ta iya tsayarwa, suka haura wannan. Aka ce to yanzu saura gwajin ƙwarin jikinki da kuma ƙarfinki. Nan ma aka kai ta wajen wani alkadar ɗin mai auna yanayin ƙarfin naushi na mutum wanda akwai lambobi a jiki. Nan da nan ta dage ta naushi wannan alkadar ɗin. Da ta naushi alkadar ɗin, aka ce to da ta naushi alkadar ɗin lambobin suka fara tashi, suna sama, suna sama, suna sama, suna sama. Sai da suka kai lamba ta 50 cif cif sannan suka tsaya.
Aka ce to shi kenan, ke kuma yanzu tun da daman kina da fasaha, za a bar ki a mataki na biyar. Shi ne iyakacin gejin inda kika iya za ki iya zuwa a yanzu, mataki na biyar. To a fuskarta dai ta nuna dai alamu na kamar bata ji daɗi haka ba. Alamu ne na kamar ta so ta samu abin da ya fi haka. Ba hakan ta so ba. Sai mutum na gaba da aka kira shi ne Bawan. Bawan yana zuwa ya yi amfani da, yana zuwa aka ce mai yana da fasaha ne, ya ce eh. Wace iriyar fasaha ce? Ya ce musu ba zai iya faɗa ba saboda shi fasaha shi ta gado ce, kuma yawanci iyalai masu fasahohin gado ba su fiya bayyanar da sirrin fasahohinsu ba ko wannan, sai dai kawai su yi amfani da ita a yanayin da ba lallai mutum ya canki wace iriyar fasaha ba ce ba. No, no. Ya ce daga wannan, daga family Blade yake. Daga jin wannan suna kuwa suka fahimci wace iriyar fasaha ce da shi. Aka ce to shi kenan, za ka shiga filin horo, kai ma za a gwada yanayin ƙarfinka. Yana shiga filin horon kuwa, fasaha ta farko da ya amfani da ita, ɗaya daga cikin ɗaliban da suke baya sai ta haɗe gira. A'a, wannan ai fasaha ta ce amfani da ita. To amma ba ta gama fita daga mamakin da take yi ba, ta ga ya ƙara amfani da fasahar ƙanƙara irin ta wacce yarinya mai suna Yarlis. Irin wacce fasahar da irin wacce yarinya mai suna Yarlis ya amfani da ita. A'a, nan da nan kuma sai kowannensu ya fara mamaki. A iya saninsu dai mutum ba iya koyon fasahohi guda biyu saboda jikin ba iya ɗauka. In dai misali ka fara koyon fasahohi, ka fara koyon littafi na fasahohin turɓaya, to sai dai ka rinƙa koyon waɗansu dabaru na faɗa da fasahohin turɓaya, kuma kana siyan littattafai na mataki na gaba. Kamar in ka gama ka koyi wannan mataki na ɗaya, sai ka sayi littafi na mataki na biyu. In ka koyi littafi na mataki na biyu, sai ka sayi littafi na mataki na uku. To ita yarinyar ta farko da ta fara haɗe gida sunanta Laila. Shikenan aka gani shi ma dai matakin shi ya je wannan kaso 50 ɗin. Aka je wajen naushi, nan ma naushi wajen alkadar ɗin can da ake naushi, nan ma yana zuwa alkadar ɗin bai tsaya ba sai ana 50. Aka ce shi ma za a bar shi a level na biyar. Shi kuma wannan ake da suna mutum na gaba kuma da aka kira shi ne Asur. Asur yana zuwa aka ce kana da fasaha ne? Sai ya fara tunani ya ce to ai in dai har fasaha ce wannan system ɗin, to kenan ba zai iya koyon wata fasaha ba. Kuma dai a yanzu bai kamata ya bayyana wa kowa cewa shi yana da system ba. Nan da nan ya yanke hukunci sai ya ce musu a'a, ba shi da fasaha. An ɗauko littafin za a ba shi kenan, ya ce ba ya so. Haɗe gira matar ta yi da ta miƙo mai littafin. Ba ka so? Amma dai bata takura ba saboda ta san akwai waɗanda ba sa amfani da fasaha, littattafai irin na fasaha haka, waɗanda kawai su ana kiransu da pure ne. Abin da suka yarda da shi shine makami. Sun gwammace su yi faɗa da makami, su yi amfani da makami su ƙwaci kansu. Ana kiransu da pure. Kawai ana kiransu da pure. Shi kenan ta ce to yanzu za ka je filin horo, za a gwada yanayin ƙarfinka. Yana zuwa aka gwada yanayin ƙarfinsa, alkadar ɗin ya samu da ya iya tare alkadar guda 10. Da Ya samu ya iya tare alkadar guda 10. Aka je wajen naushin ma, nan ma haka dai lambobin naushin tsaya ba sai a lamba 10. Aka ce to shi ma za a ba shi mataki na ɗaya kamar yadda aka ba ma wancan yaron mai suna Furna. Mutum na gaba, ko na ƙarshe.